Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku jama'a al'umma musulmi gaba ɗaya, muna muku gaisuwa da fatan alkhairi. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya shi ƙasar. Wa ya gaya maka mashayi baya warkewa? Duk yadda aka kasance da shaye-shaye ko wani abu, giya, ƙwaya, taba, duk yadda ka kasance, muna da maganin sa wanda a cikin kalilan lokaci da yardar Allah za ka samu mafita, za ka warke ta wannan fannin. Muna muku wannan tallafe ba don komai ba saboda irin lalurar da yake mana yawa, musamman lokacin sanyin da yanzu mutane suke ta samun ƙwaƙwalwa da sauransu. Yana ɗaya daga cikin waɗannan shaye-shaye da ake yi. Sannan kuma ina masu fama da HIV da ake ta magana baya warkewa, babu maganinsa. Duk yanda ya zo, muna yi muku albishir da cewa maganinsa Allah ya kawo mana mafita da kuma dama yadda za a samu sauƙi cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma ina yi muku sallama mata da maza wanda suka rasa haifuwa, aure, matsalar iska ya jinguno da su da kuma matsalar mayu. Muna muku albishir da cewa duk yadda cutar yake, duk yadda ya saka maka, cikin yardar Allah mun gano hanyoyi da za a samu mafita cikin sauƙi. Cikin yardar Allah za ku samu cikakkun jawabi da kuma istihara ta irin duk abin da kuka zo da shi za a yi muku. Sannan kuma ina irin wanda suke mafarkai ba sa samun fassara, ba su san me fassara mafarkin su ba. So za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba kamar haka, kamar yadda muka ce muku, za ku ji dukkanin wani fassarar mafarki cikin yardar Allah kamar yadda aka tare da mu. Za ku gani da idon abubuwan mamaki. Mun gode.